Yanzu kalubalen da aka gaban gwamna, ya dai zo da kai ne ya ga abin da ya faru Katsina, ya ga wanda an ka ɗauki 'yan civilian JTF, an ka ba su motoci, an ka ba su mashushuka, an ka ba su makamai, a haɗa su da jami'an tsaro. To yanzu mai girma gwamna, kai ɗaya muka jira. In dai da gaske kake yanzu kai. Abin da ya kamata mu sani, akwai 'yan kaɗan, 'yan jawabai kaɗan da zan yi, wanda wani abu ne wanda ya kamata mu wa Allah godiya. Wato yana cikin in Allah ya yi muku wani abu to ku gode mai, la in shakartum la azidannakum. Allah ce tabbas in kun ka gode zan ƙara muku. To Allah, muna godiya gare ka. Yana cikin baiwar Allah ku yi kira, ku yi faɗakarwa, Allah ya kaddari faɗakarwar ta karɓu. Jama'a, mun daɗe muna magana akan cewa matsalolin arewacin Najeriya, musamman na 'yan ta'adda, babu mataki illa kowace jiha ta ɗauke civilian JTF a haɗa su da jami'an tsaro, a ba su kayan aiki su tsare garuruwansu. Mun yi ta wannan, an ka samu wasu suna ta faɗa da abin saboda ba 'yan ta'adda kariya, musamman gwamnatin tarayya ta yi tsaye dole dole ba za a yi wannan ba, sai dai a kira su Bello Turji a ba su abin da suka so saboda suna da masu gidaje cikin gwamnatin tarayya. To alhamdulillah, gwamnonin arewa sun karɓi wannan kira ko ba su karɓa ba? Musamman ba za mu manta da gwamnan Katsina ba, muna roƙon Allah shi mai jagora. Abin da yayi, yayi abin da ya dace, kuma ya nuna yana kishin al'umma te, kuma wallahi wannan abin da ya ba ƙaramin abu na ba, mu sa shi cikin addu'a. Ba shi ɗaya ba, da sauran gwamnoni, irin gwamnan Zamfara, irin gwamnan Sokoto, irin gwamnan Kebbi, irin gwamnan Kano, irin gwamnan Yobe da Jigawa da sun ka taru. Abinda ya kamata ku sani, yana da wuya jam'iyyarka, jam'iyyar da kake ganin tana da shugaban ƙasa, ta hito da wani tsari ka yi ƙoƙarin kauce mai, ba ƙaramin abu ba ne. To amma me yasa sun kai wannan? Sun fahimci cewa gwamnatin tarayya tana da manufa ne na ruguza arewa. Tana da manufa na an shirya wani shiri na cewa sai an ga baya ga arewa, amma sun ka ɗaure zuciyarsu, sun kai matsaya guda. Muna roƙon Allah shi musu jagoranci. Wannan abin da sun ka ɗauku, ya Allah ka shiga ciki ne, Allah ka sa maƙiya su ji kunya. Ina masu son su ba su Bello Turji kariya? Watan kunya ku ya tsaya wallahi. Mutu bi gaizikum wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'urun. Allah ce sun kulla makirci, wani irin makirci, wa makarna makaran, mu ko mun yi sakayyan makircin gare su, wa hum la yash'uruna, ba su sani ba. Suna can suna ta kulle kulle, suna ta kulle kulle bayan ƙasa saboda a amshi kuɗi ga gwamnatin tarayya da nuhin sulhu da 'yan ta'adda, a ƙara musu ƙarfin gwiwa su ƙara siyan makamai. To Allah ya sa waɗannan gwamnonin sun faɗaka, muna roƙon Allah shi musu jagoranci. Muna roƙon Allah shi musu jagoranci. Abinda muke fata, kowace jiha cikin jihohin arewacin Najeriya, 'yan majalisar ta su yi doka. Wace irin doka? Shine duk sadda an haka ma ɗan ta'adda, kotu ta tabbatar mai da laihi ne, a kashe shi kawai. Ya Allah, muna roƙonka, waɗanda sun kai wannan aiki, Allah ka sakanka musu da alkhairi. Ya Allah, ka gwada muna bayan su Bello Turji. Ya Allah, ka gwada muna bayan su Bello Turji. Abin da ya kamata ku sani, duk arewacin Najeriya babu inda ba a yi sulhu ya hi 10 da 'yan ta'adda suna walwalewa ba. An ka samu wasu wai suna cewa wai a'a, gwamnatocin sun ka saba, ba 'yan ta'adda sun ka saba ba. Tsakaninku da Allah, yana yiwa a ce da duk gwamnatocin da akwai sabawa sun kai? A'a, su 'yan ta'adda masu gidaje gare su. Na faɗa muku, na sha ƙalubalantar wasu 'yan siyasa game da wani abokin Bello Turji da aka ce wa Musa Kamarawa.
Menene alaƙarka da Turji?
Turji amini na ne, ina waya da shi, kuma idan abu ya faru ina kira ne, kuma shi ma yana kira na. Babban amini na ne.
Ka ce Turji suna garkuwa da mutane, suna koran shanu, suna kai hari ga ƙauyuka, suna kashe mutane.
Haka ne.
Idan suka yi kidnapping, a wasu wurare suke aje mutane?
Idan suka yi kidnapping, suna kai mutane can daji.
Yayi ikirari da kai ne, an ka tambaye shi wasu sojoji wa kashe su, ya ce Bello Turji ya kashe su. Yayi bayanai.
A wani gari ne aka kashe 'yan sanda?
An kashe 'yan sanda da A garin Dama, a ƙasar Gatawa da ke Sabon Birnin Local Government.
sojoji. Ka iya tafiya washe gari bayan kashe 'yan sandan nan?
An yi haka ne.
Eh, mun tracking naka, mun bi ka har Abuja don mu kama ka, mu bincike ka dalilin kashe su.
Haka ne.
Da su suwa suka kashe su?
Turji ya kashe su da su ɗan Bakwalo da su Ingil. Shi ma ɗan Bakwalo kacalla ne mai zaman kai ne a wurin.
Amma ƙarshe wasu miyagun 'yan siyasa waɗanda yanzu suna tare da federal government sun kai hanya hanya. Yanzu maganar da nake muku, an saki Musa Kamarawa. Kun san abin mamaki, saboda muna hucci da makircin waɗannan 'yan siyasa, masallacin da nika tafsiri Bauchi Road, don a sama Murtala Bello baƙin ciki, da an ka saki Musa Kamarawa, kun san abin da yayi? Masallacin Bauchi Road ya taho, ya samu wani ɗaya daga cikin ɗalibai na, yayi mai magana, ya ce a faɗa ma malam ina son magana da shi. Ya ce magana mi haka son kai da malam? Ya ce bayanai nika son in wa malam na abu hannun da akwai na 'yan siyasa cikin wannan. Yana faɗa min, nace ka faɗa ma Musa Kamarawa ban magana komi da shi. Kun san dalili?
Miyagun sun ka turo shi, zo ka yi magana da malam. Don haka wata rana sai ka kama sunan malam ka ce ai ka taɓa haɗuwa da malam. Kuna fahimtar yadda abubuwan suke? Wa yamkuruna wa yamkurullahu wallahu khairul makirin. Suna ƙulla makirci, Allah yana mai da makircin gare su. Allah shine mafi iya sakayyan makirci. An kama wani yaron Turji, kun san abin mamaki da ana yi mai tambayoyi, yaya mi a alaka ka da Turji? Yace shi ka amso ma Turji kuɗaɗɗaki motoci aga Turji, ya kwaɗi har da Zaria ya ambata.
Da aka kama ni, kotu ta kama ni ta sake ni da zargin ina tare da Turji da sauran barayi. Eh, ina tare da su. Tabbas ina tare da su. Yana aiki na hanyar Zaria ga yara ne. In ka wuce Huntuwa, Maraba ya kawada kanka yana kai Zaria, sai na lare suke su Burtai. Yakan tura na ce an so kuɗi in kawo mai da canza kuwa nan wurin ina kawo mai. To suna akwai na
Motoci aga Turji da aka yi mai jigila, shi ka zuwa yana amso mai kuɗi, yana amso miliyan 5, miliyan 10.
Kawo mai. To suna akwai na motoci ne in sun yi aiki, kuma akwai na kidnapping. In sun suna sun ka tara sai ya tura ne ce an so mai, an so mai, an kawo mai. Ba wa da ban karbuwa ya suna bakkan miliyan 5, suna bakkan har 10, har 3, 4, 2, duk ina ansuwa, ba wa da ban karbuwa. Eh, akwai wasu nan wajen Magami, su Kanawa ne annan, su Sale, su Yalo makwabci.
Amma daga ƙarshe wannan yana cikin waɗanda an ka sake, shi kenan ya sha banza. Saboda mi? Saboda Turzan Birni. Ya Allah, muna roƙonka kada Turzan Birni. Allah ka tona mu Turzan Birni asiri. Yau dai Bobawa ya ji kunya don abin da an ka shirya ma arewacin Najeriya, bi iznillahi addu'a ba za ta bari ba. Don haka muna roƙon Allah. Kuma kar ku manta, shekaran jiya gwamnan jihar Sokoto, ba mun daɗe muna kira ne ya je ya kai ziyara ba ga 'yan ta'adda da ake zuwa suka zuwa suna kashe mutane, ya kai ma mutane ziyara. Ya ƙiya, kuma yara ne sun ka nuna mai ai ana attacking ɗine, kuma ya ɗauki haka nan. Da ƙarshe ya gane gaskiya ko bai gane ba? To shekaran jiya ya zo Giyawa. Da Allah ya tashi wanke Murtala Bello, gwamna na Giyawa yana jaji an ka halbe wani. Don haka mutanen gari sun ka tallabo shi, sun ka ce ko kai ma gwamna shi da ka cewa an samu zaman lahiya. Don Allah, Allah ya wanke Murtala Bello ko bai wanke ba? To wannan ziyara da gwamna ya kai, muna roƙon Allah ya saka mai da alkhairi, kuma yayi abin da ya dace. Kuma haka muka son duk inda an kai wani abu ya tashi ya zo. To yanzu ƙalubalen da aka gaban gwamna, ya dai zo da kai ne, ya ga abin da ya faru Katsina, ya ga wanda an ka ɗauki 'yan civilian JTF, an ka ba su motoci, an ka ba su mashushuka, an ka ba su makamai, a haɗa su da jami'an tsaro. To yanzu mai girma gwamna, kai ɗaya muka jira. In dai da gaske kaka, yanzu kai ɗaya muka jira. Kuma wallahi in kai wannan, za mu yi ma addu'a, za mu ce ai ma addu'a. Kuma wallahi in baka yi wannan ba, mun yi baran-baran da kai, haka za mu yi ta buɗa ma wuta har da mun ka ga bayan ka, wanda ba mu fata haka ne. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.